Ƙarfafa tsaro da kuma wasu rassa da suka hada da taimakawa ta ɓangaren sararin samaniya da kuma yarda da kamfanonin Faransa da suka yi fice a wannan sashe na samar da bayanai ta hanyar na'urori da muke da su a sararin samaniya, da kuma duba wasu ɓangarori na daban a ɓangaren sufuri na cimma matakin da Faransa za ta iya taimakawa don gina layin dogo na zamani da kuma wadatar da makamashi wanda baya gurɓata iska kamar lantarki.
Avec en particulier le nucléaire civil.
Abdullahi Isa kenan ɗauke da fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ƙungiyar Hamas ta sanar da amincewa da ƙudurin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar, kamar yadda jakadan Amurkan Steve Witkoff ya sanar. Bayanai sun ce cikin ƙudure-ƙuduren da ke ƙunshi a kundin akwai sakin mutane 10 da Hamas ke riƙe da su a wani shirin tsagaita wuta na kwanaki 70 da kuma janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza, sai kuma sakin wasu fursunoni Falastinawa. Da yake jawabi, shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bayanan da suke samu shine mutane 21 cikin waɗanda Hamas ke riƙe da su suna raye, yayin da har yanzu ba a da tabbacin guda uku. Sai dai kuma babu tabbas kan ko kundin ya ƙunshi tsagaita wuta na dindindin. Tunan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya cicciki takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan sabbin hare-haren da yake ci gaba da kaiwa Ukraine, inda ya fito karra ya bayyana aminin nasa a matsayin mai taɓin hankali. Akalla mutane 13 sabbin hare-haren Rasha cikin daren Lahadi suka kashe a Ukraine, bayan harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami masu yawan gaske. Ga kaɗan daga cikin kalaman shugaban na Amurka yayin caccakar da ya yi wa takwaran nasa na Rasha.
Bana jin daɗin abin da Putin ke yi. Kisan mutanen da yake yi ya yi yawa. Ban san me ke damun Putin ba. Mun shafe tsawon lokaci da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu, amma sai gashi yanzu yana harba rokoki kan tsakiyar gari yana kashe mutane. Kuma gaskiya bana son haka. Muna tsaka fa da tattaunawa, amma kuma sai harba makamai yake yi kan birnin Kiev da sauran garuruwa. Gaskiya kwata-kwata bana son haka.
Nura Ado Suleiman kenan ɗauke da fassarar kalaman shugaban Amurka Donald Trump. India ta gargaɗi 'yan ƙasar game da ta'ammali da ruwan tekun India a sakamakon kifewar wani makokon wato makeken jirgin ruwa makare da man fetur da kuma wasu sinadarai masu matuƙar haɗari ga ɗan adam. Bayanai sun ce makeken jirgin ruwan ɗaukar kayan da ya kife a tekun India ya mamaye har zuwa gabar babban birnin Kochi da ke da muhimmanci a ƙasar a ɓangaren harkokin kasuwanci da kuma yawon buɗe idanu. Kawo yanzu dai an ceto dukkanin matuƙa da kuma ma'aikatan jiragen su 24, sai dai kuma manyan tekunan man da sauran sinadaran sama da 640 sun nutse, yayin da ake zargin za su tsiyaya a cikin ruwan. Tuni ƙwararru kan sinadaran da suka nutse suka fara ba da shawarar kwashe mutanen daga garuruwan gabar tekun don tabbatar da lafiyarsu. Tuni kuma aka kwashe wasu waɗanda suka yi amfani da ruwan kuma rashin lafiya ta same su. To mu bari mu koma Najeriya, inda majalisar wakilan ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugabancin wato shugabanta Abbas Tajuddin ta janye ƙudurinta na yi wa dokar zaɓe kwaskwarima da za ta ba da damar tilastawa 'yan ƙasar yin zaɓe. Tun farko ƙudurin dokar da shi shugaban majalisar da kansa ya gabatar, wanda ya samu goyon bayan ɗan majalisa Daniel Asama Ogo, ya game da caccaka daga 'yan ƙasa, duk kuwa da cewa majalisar ta amince ta tabbatar da shi zai ƙarfafa dimokuraɗiyya. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban majalisar Musa Kirshi ya fitar, ta ce majalisar ta amince da janye shawarar tilastawa 'yan ƙasa yin zaɓe ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a sassan Najeriya. Kafin ɗaukar wato kafin dakatar da ƙudurin a yau, tuni ya tsallake karatu na biyu, abin da ya haifar da zargin maƙarƙashiya a tsakanin 'yan ƙasar, la'akari da yadda 'yan majalisar ke gaggawar mayar da shi doka. Dama laɓewa kai baka
To da yake kin riga kin mai da mu ma Najeriya, ai daga can ɗin za mu fara, inda a jihar Ogun da ke kudancin ƙasar da take karɓar bakuncin gasar wasannin motsa jiki ta jihohi 36 har da birnin Abuja, aka shafe kwanaki 7 ana fafatawa. Jihar Delta ita ce ke kan gaba yanzu da jimillar lambobin yabon da yawansu ya kai 103. Nasarar da ta baiwa wato ta samu nasarar ne bayan da ta lashe zinare 44 da azurfa 19 da kuma tagulla 40. Bayan sa ke matsayi na biyu da zinare 33, azurfa 23 da kuma tagulla 23, yayin da Rivers ke biye a matsayi na uku da zinare 26 da azurfa 21, sai kuma tagulla 26. To jihohin da ke mataki na ƙarshe dai na 27 da kuma 28 su ne Taraba mai lambar azurfa kwalli ɗaya jal, sai kuma yayin da ita Kebbi take da tagulla ita ma kwalli ɗaya jal.
Kasan dama zan ce maka yaya labarin jihohin arewacin ƙasar.
To aikin san daga kan wannan na 28 ɗin sauran gaba ɗaya ma ba su ma da wata lambar yabo. To kin ga ba za ma a lissafa su a ce su ne na kaza da kaza ba. To zuwa yanzu dai lambobin yabon da suka hada da zinaran da azurfa da kuma tagullar guda 709 jimilla aka lashe tsakanin 'yan wasan da ke wakiltar jihohin Najeriya kamar da faɗa 36 da kuma birnin Abuja ita wannan babbar gasa ta wasannin motsa jiki. To a Turai, a ƙasar Spain ta tabbatar da cewar kafafen yaɗa labarai kenan daga wannan ƙasa sun tabbatar da cewar Xabi Alonso shine sabon kocin Real Madrid a ƙungiyar da a baya shafe shekaru 6 tare da ita a matsayin ɗan wasan da ya taimaka mata wajen lashe kofuna da dama. A wannan karan Alonso zai shafe shekaru 3 ne a matsayin mai horas da ƙungiyar ta Madrid kamar yadda ya rattaba hannu kan yarjejeniya da ita. Kafin karɓar jagorancin ta kuma ya shafe kusan shekaru 2 ne tare da Bayer Leverkusen inda ya taimaka mata wajen lashe gasar Bundesliga da kuma kofin Jamus, sai kuma da ya kai ta wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai ta Europa. To a yayin da shi Xabi Alonso ya kulla yarjejeniya da Real Madrid a Jamus da ya baro kuwa, tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag ne ake sa ran zai mai gurbinsa a matsayin sabon kocin Bayer Leverkusen wadda ta ƙare kakar wasa ta bana a matsayin ta biyu a gasar Bundesliga. To sai dai wasu kafafen yaɗa labaran a Jamus sun rawaito cewar majiyoyi daban-daban sun bayyana baya ga Erik ten Hag akwai kuma Cesc wato Fabregas wanda tsohon ɗan wasan Arsenal ne da kuma Barcelona, wanda shi ma ake sa ran mai yiwuwa ya kulle yarjejeniya da ita ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. A yanzu shine kocin ƙungiyar Como da ke gasar Serie A ta Italiya.
To Nura, ka zaburo, Hassan kuma ya ce in gintse ka sai an jima. Sai sharhin jaridu ga Hauwa Aliyu ta shirya tsab.
To barka da aiki.
Barkanki.
Wato a yau za mu soma ne da duba jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya. Biyo bayan wato wannan labari mara daɗi na dawo da shahararren malamin nan Sheikh Ahmad da gwamnatin Saudi ta yi. Wato jama'a fana ta cece kuce inda ake ta samun yamutsar gashin baki.
Sosai.
Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki alwashin shawo kan wannan lamari.
Kisan dama tun tuni shekaru da dama da suka gabata yana da 'yar matsala ko kuma sarƙaƙiya tsakaninsa da gwamnatin ta Saudiya.
Ba shakka wannan haka yake. To a wani ɓangare jaridar ta ƙara da rawaito labarin da ke cewar kamar yadda kuka ji a labarai, wakilan Najeriya, Majalisar Wakilan Najeriya ta janye ƙudurin wajabta zaɓe ga 'yan ƙasar. A kwanakin baya wannan lamari dai an yi ta cece kuce shi ma
tare da wato ko kana so ko ba ka so dai ka kai shekara 18 a Najeriya dole ne ka fita zaɓe.
Abin da ma ya fi ɓata wa 'yan Najeriya rai, wato za a ce su tara sannan kuma ga zaman gidan waƙafi.
Kin san kuma an ce kin ga na farko aka ce dole sai ka yi zaɓe. Bayan kwana 2 kuma aka fito aka ce shugaba mai ci Bola Tinubu shi kaɗai ne ɗan takara, don haka dole ka zaɓe shi ko kana so ko ba ka so.
To wannan kenan. Jaridar Daily Post da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya ta buga labarin da ke cewar shugabannin Arewa sun buƙaci jam'iyyun siyasa su kare martaba da mutuncin Arewa a shirye-shiryen zaɓen ƙasa na shekarar 2027.
Wato wannan zaɓen na 2027 yana tattare da wani sirri. In kika duba yadda ko shekara 2 ba a kan cika da yin zaɓen ba, amma hankali duk ya koma kan zaɓen.
Sosai. Jaridar All Ghana News da ake wallafa ta a ƙasar Ghana ta wallafa wani labari da ke cewar Amnesty International ta nuna rashin jin daɗinta dangane da yadda ƙasar ta kasa kara wato ɗaruruwan mata tsofaffi da ake zargin su da maita.
Kwarai da gaske.
Wanda ya sa wato yawancinsu suka tsere daga gidajensu da ma muhallansu. Shafin labarai na AP ta rawaito labarin da ke cewar ƙasar Ukraine ta ce Rasha ta kai manyan hare-haren ta ta hanyar amfani da jirgi mara matuƙi. Wannan ya sa shugabannin ƙasashe yin Allah wadai da wannan lamari, ciki har da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A wani ɓangare jaridar ta yi wani rubutu da ya ja hankula na mutane da dama na wani tunani, wato akwai wani tunani da 'yan Afirka ke da shi na cewar mutum mai ƙiba ko jiki ana ganin shi a matsayin mutum mai hali ko kuɗi ko kuma ma mai hutu.
Wani lokaci kumburi ne irin na su Malam Hassan, dan ya ce ba in dakatar da ke yana fara jin labarin. An gaishe ki yawa.
Madalla, da haka kuma za mu koma ga labaran da yawa daga cikin talakawan Najeriya ba su fahimci irin albarkar da ke ɓoye a cikin ƙalubalen da suke fuskanta ba. Duk da yunwa, rashin aikin yi da sauran matsalolin da ke damun su, suna ɗauke da wata ni'ima da dukiya ba za ta iya bayarwa ba, wato kwanciyar hankali da iya barci a duk lokacin da aka buƙata da kuma lafiya fiye da wadata. Akan haka ne Ahmad Alhassan ya aiko mana da wannan rahoto daga Yola.
Iya yin barci cikin hayaniya bayan gajiyar aiki wata baiwa ce da ba kowa ke da ita ba. Abubakar Muhammad Gwaza ya ce sai dai in bai ji barci ba, amma babu wani hayaniya ko sautin da ke hana shi.
Duk irin surutu ko menene, in baccin ta zo mun na iya yin shi.
A ina ne kake aiki?
A kasuwa.
To sanan kuma ka ji bacci a kasuwan kake?
Ina yin ƙwarai kuwa sosai, ina yin bacci. Duk irin wannan surutun hayaniya meme ɗina duk baya hana ni in yi bacci.
Ko da yake ba abin da ke hana Abubakar bacci, amma ga Bakaya Haya mai sana'ar garuwa ya ce a rayuwarsa bai taɓa zuwa wajen likita ba da sunan rashin lafiya bare har a masa allura.
Ni kam ban taɓa zuwa an ƙara min ruwa ko allura ba, babu. Ni nawa ciwon da yake samu na sai dai gurji, sai dai nawa rashin lafiya na dai ina jin yunwa in je in ci abinci, in cika ciki na, in yi aikin da nake so, kuma ba wani damuwa ni. In kuma na gaji bana neman maganin gajiya ko wani abu, zan zo na huta gajiya na sauka.
Sai dai a hannu guda mawadata na fama da jinya maras iyaka wadda suke bukatan ganin likita duk bayan lokaci ko labari ya sauya. Asma'u Muhammad ta tsegunta mana yadda take fama.
Ina fama da rashin lafiya na yana yanke numfashi, wani za a ɗiben dare-dare a kai ni asibiti. Kullum ina kan shan magani, fashi ya yanke, wani har oxygen ake same ni.
Akwai lokuta da lokuta da kike ganin likita ne ko kwa dai abu ne?
Kwarai da gaske ina ganin likita duk bayan wata 2.
Ta kuma ce a shirye take ta mika duk abin da ta mallaka muddin za ta samu lafiya.
Inda zan samu wanda zai bani magani wanda zai warkar da ni ko menene na mallaka na duniyan nan, insha Allah zan bashi shi.
Domin jin inda aka samu tasgaro yadda talakawa suka yi wa mawadata fintinkau wajen kwanciyar hankali da sauƙaƙƙiyar rayuwa, na sheka asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, kuma Dr. Rima Suleiman Yusuf ya min tsokaci.
Yawancinsu suna ɗauke da ciwo tutuka kamar su hawan jini, su ciwon suga da sauransu. Wayannan cututtukan guda biyu da na faɗa suna da illoli sosai zuwa su ƙwaƙwalwa, wanda zai iya jawo abun da ake kira stroke ko kuma shanye gefe ɗaya na jiki. To yawanci shine kuma abun da yake sawa haka shine irin abubuwan da suke ci wanda yana da cholesterol da yawa. Hidimansu mutane ne suke musu hidima, yawancinsu ba sa motsa jiki kamar yadda talaka yake yanzu.
Ko talakawan na yi wa Allah godiya kan wannan baiwa da ya yi musu?
Sunana Ina Martin. Gaskiya ni kan na gode ma Allah kullum a kula yomi da lafiyan da Allah yake bani shi. Ni kan na da fahariyan yadda Allah yake bani ƙarfin. Bai taɓa ce mun in kwanta ba. To ni tashi ma kawai sai ce Allah na gode maka. Shine kullum fata na. Ko a ci ko ba a ci ba, ina da lafiya.
Wannan bambanci yana kama da yadda cutar COVID-19 ta shafi duniya. Turai da sauran ƙasashe masu arziki sun yi fama da illarta, yayin da ƙasashen Afirka duk da raunin kiwon lafiyarsu, cutar ta kasa tasiri fiye da yadda aka yi tsammani. Ahmad Alhassan, Yola.